A jama'a, salamu alaikum. A matsayina na ciyaman na Rarrafe Enterprises, a mun sani mun haɗu nan ne da mu producers da mu marketers, amin, da producers, don mu warware matsalar da take damun mu ta kasuwa da kuma harkar nan tamu. Domin harkar nan tamu, ku ku ne mu, mu kuma mu ne ku. Idan ba producers ba marketers, idan ba marketers kuma ba producers. To ya kamata makasudin haɗo mu nan don mu zo mu warware matsalar da take damun mu a harkar sana'ar nan tamu. Idan ba mu ba, babu yanda za a yi mu zauna, ba wanda zai iya warware matsalar da ke cikin wannan matsala. Dole sai mun haɗu mun warware ta. Amma duk wani ƙarin bayani ga ɗan uwana sakatare zai ci gaba da bayani akan abin da za ku kula.
Jama'a, salamu alaikum. Kamar yadda abokin sana'a ta yi muku bayani, Alai Nasiru, gaskiyar magana haka abin yake. Sannan kuma mu ne a kasuwa, ko kuma ku ne masu shiryawa. Akwai matsalar da take damu wanda mun kasa samu ta kanta, shi yasa muka ce bari mu tara ku mu bayani a fuskanci juna. Wannan matsala ita ce, ko ya san cewa jaruma abin artist ɗin mata wanda suka yi aure, masu siyan fina-finan nan sun saba da su. Kuma yanzu ta kai fim, idan baka sa wata jaruma wacce ta aure ba, ma'ana wacce kafin ta aure tana yin fim, fim baya shiga. Shi yasa muke so muka yanke shawara mu kira ku, me zai hana ku je ku samu wata yarinya, ma'ana wacce za ta kamanta irin abin da wa'ancan suke yi? In ya so mu matsala ta kuɗi ba matsala ba ce. Saboda haka muna nufin kwangila za mu bayar a je a samu yarinya a yi mata babban fim, za mu zo a daidaita, za mu sai shi miliyan 4. Sai dai ba wani lokacin ba ma.
Gaba abin da nake so, a ina dan tambaya ne, ban gane ba. A wannan 4 million da kuke magana, za ku ba mu ne cash ko kuma?
Ai abin da abin nufi, farko tukuna sai kun kawo mana hoton yarinya mun ganta, za mu ba ku rabin kuɗi miliyan 2 cash.
Wannan ya daidai. Idan ma hakan bata samu ba, idan kuka shirya kamar yadda ya faɗa, aka kawo hoton yarinyar kuma a kawo mana labari, watan a turance ku ne da yan boko. Bauni ne ake cewa?
Screenplay, yawa,
Idan aka kawo mana labarin muka
Ya malam, lafiya za ki zo ga bishiya ba ki tsaya ba? Lafiya lau. Ba gajiya. Haba, shiga mu je.
Ina magana.
Wa?
Dan Allah, kai ne Aminu Bala?
Eh, ni ne Aminu Bala.
Wata friend ina ta ce ta ba ni sunan ka, ta mun kwatance yanzu in sani.
Fim kike sha'awa? To an gaya miki mu yan iska ne haka ake tasowa? Ai shi fim akwai ka'idodi, akwai sharɗai, akwai dokoki, haka ne ciyawa?
Kwarai.
To ba haka kawai mutum zuku zai taso ya baro asalin sai zo ya ce zai shiga fim ba. Mu ba yan iska bane, wannan sana'a ce da muke ci a cikin ta har muke taimaka yan uwanmu.
Kin gani, in an ji kin ji ana cewa na yi ƙaurin suna kan mu'amala da mata, sana'a ce take haɗa mu, ko ba ka ba? Kuma kaf yaran nan da kika gani ana sana'an nan da su gaba ɗaya da sanin iyayensu. Ke yanzu ban san daga inda kika fito ba, ban san daga wani gari kika tsallako ba, ban san komai naki ba. Kurin shi kenan ki zo ki samu saboda Aminu Bala ya ƙaurin suna kawai ki to gurin Aminu Bala. Waye ma ya ce miki Aminu Bala ne yake ɗaukar mutane a fim?
Anguwan mu ɗaya da su Mansura, ni ma shine abin da ban sha'awa na ce.
To su Mansura isan da kika gani akwai ka'idoji da suka bi suka zo, ba kawai kai tsaye suka zo suka kin gan shi nan kai alolai aka yi.
Gaskiya ne ni.
Nan da izo gashi nan kwalliya ike yi gashi.
Ga akwatu na kuma
Kwalliya ike yi, kin gan shi nan yau alola ga abin da ya zama. Tsari ya je shiga abin da ya zama komai, gashi nan yau alola ga abin da ya zama. Ina jin kayan fim naka ko?
Har fim na yana da kai na ƙwarai.
To komai da tsari, ba hakurin ta faɗo ake kaman daga sama ba gatata kawai a zo a ce saboda kawai kun ɗauke mu kawai abin ba mu san ma me muke yi ba.
Ara ya. Abokaina?
Wai London ɗin ce ko kuwa daga cikin naka ne?
Yayi haka ne. Ya London?
Alhamdulillah.
Kaga mutum ya zama so fresh kai.
Eh.
Ai kuma tun naka ne, ni su ne abin
Amma wai da ka tana da to ya aka ka dawo to aka gama ne?
Saboda ku na dawo, 'yan uwana. Dan zan koma.
Kana so ka shiga fim ne?
Fim? Ya za yi ka ce wani magana shiga fim? Na zo muku ne da abin da kuke buƙata.
Kamar ya?
Na shiga intanet. Sai na ga wai kuna ƙarancin haka actress. You know? Sai na ga kuma ya kamata a taƙaice dai kawai na zo muku da abin da kuke buƙata.
Wasa yake da Allah.
Na zo muku da yarinya fara, doguwa, mai hankali, mai nutsuwa. Kuma an gaya maka ta gama digiri ɗinta a film and video na London.
Serious? Abokin daga sai kace ko da wasa saboda Allah.
Kaga idan wasa?
Yau gairar ka.
Ha, ina gaya ma maganar gaskiya.
Ina za mu je?
A da safe safe ake dukan ƙarfi.
A ba. Ka ce da Allah.
Ba biyan ta za ku yi. Mai kyau, doguwa, mai hankali, mai tunani.
Gaskiya ne.
It's alright. Na saba ne. Eh, gaskiya ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Sanu. Kina lafiya? Kamal. Abubakar. Waɗannan abokaina ne. Sun muna firamare muka taso tare da su. So manyan mutane. Ya zama lalle a karɓi abin da suka zo da shi.
Ni sunana Abubakar S mai kwai.
Haka zalika ni kuma sunana Kamal S. Alƙali. Amma an fi sani na kan aiki na da Kamal Ragama. You are welcome. Duk da mu dai sana'a mu, profession ɗinmu shine mu producers ne na harkar Hausa film. So we were very glad da muka samu labarin cewar karatun da kika yi a Turai kin yi shi ne a fannin, kuma sai muka ji daɗin cewar samun potentials mutane artist irin da za ku zo ku ba mu gudunmuwa, ku zo mu faɗi tare mu tsira tare a cikin wannan harkar.
Kaga yanzu abin da ya rage mana kawai sai mu sa date na fita aiki ko?
A there is a bit of rehearsals ai ko da kuma
Da wuri haka?
Well,
To me ya rage?
Kun zo a latti. Dan ni ban yi karatu saboda Hausa fim ba.
Ban gane ba.
Karatun da na je ba don Hausa fim na yi shi ba.
Kina nufin baki sha'awar Hausa fim?
Kwata-kwata ba shi a cikin lissafi.
To ko akwai, domin ka san kowane abu baya yin kanshi, kowane abu yana da dalili ko? Ya kamata ne mu san meye dalilin da ya sa ta ce karatunta ta yi shi ne ba don wannan harka ɗin ba ko?
So yadda yake Bahaushiya kuma kika tafi har Turai kika je kika karanci al'adarki kuma akan fannin irin aikinmu, ya dace a ce ke ma kin zo kin ba da wannan gudunmawar ba don kowai ba, saboda duk inda harshen ki ya je kamar kin je ne, kuma ko bayan babu ke kin yi hasashe kuma kin hassasa wani foundation wanda za a iya tuna ki a kowane lokaci.
Kai to, gaskiya na kasance tun ina ƙarama ina da sha'awa harkar fim. To amma dan ina bacci ma har mafarkin fim ɗin nake. Sai iyayena suka ce sai na yi karatu. Na shiga jami'a har na kusa kammala, wata rana ana wahalar mota.
Ina zuwa haka?
Makaranta? Ha?
Eh.
Ta yi muna taimako ai muwa. Muna rage hanya. A me to shigo mana.
Na gode.
Eh?
Ah.
Ya. Me abin a'a? Ha ba ya you are like my sister ai wannan. Ai ba wani matsala. Ai kawai kin ga mu nan mu yan makaranta suna da buƙatar taimako, mu kuma mukan taimaka a yan makaranta. Eh?
Na gode wallahi.
A da Allah ki shigo, menene ne a wannan abu? Ai ke ba yan makaranta ba ce?
Yan makaranta.
Ai duk dan makaranta yana buƙatar taimako, mu kuma mukan taimaka ai. Kar ki damu. Yawwa. Yarinya yan makaranta. A'a. Yan mata, yan mata ya. To ya aka yi? Me sunan ki kuwa?
Suna na Zahiya.
Very interesting. Kai. Dama a wannan makarantar kike karatu ko kuwa na ji kin ce min ɗaliba ce ke ko?
Sai a yi sai nake karatu.
Ok, to ai kin san mu muna da ƙoƙarin taimakawa 'yan makaranta. Saboda mu ma sai da muka yi karatun sannan muka zama abin da muka zama yanzu. Wallahi tallahi. Me kike karantawa ne?
Ina karanta mass comm ne.
Mass comm? To ai ni ma shi na karanta. Sai da ma na yi digiri sannan na je na karanta theater art har na zama director, yanzu producer, kin gane, na fina-finai. So ni ma ashe kwas ɗin mu iri ɗaya da ke ko? Kai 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 kai, Zahiya, Zahiya.
Ni ina so in yi harkar fim ne.
Haba, kina so za ki shiga fim? Ha, to wannan ba abin damuwa ba ne. Ai mu muna buƙatar irin ku masu ilimi su dinga shigowa harkar. Mu je in sauke ki a gida, in ya so kawai sai mu san yadda za a yi ko?
Nan ne gidansu ƙawanta ma.
Allah ko?
Allah, a nan gidansu nake.
Very beauty, very beauty.
Wallahi dama ina son maka wani magana ne. So na ji ka ce kana harkar fim kuma kai wani ne a cikin harkar.
Ta ƙwarai da gaske.
To saboda haka na ji kuma an ce faɗakarwa ne kuma kasuwanci ne, kamar sana'a ne haka.
Ta. Eh, haka ne.
To shi ne nake so ne ko zan iya shiga ciki da Allah?
To ina tabbatar miki da kin zo a sa'a. Kina ji na? Kin zo a sa'a. To amma ko ina ganin ni zan fara masaki a fim ɗina. Da zan fara kwanan nan, zan fara fim ɗina. So kin ga sai ki ja fim ɗin, zama ke ce tauraruwar fim ɗin duk duniya, yanda kike da sura da kyau, kin gane, duk wanda ya ganki ya san kawai kin haɗe. Ga iya ne, eh? Ba da wani abu, kawai abin da ya gobe ko Lahadi. Kawai sai mu zauna. Eh? Sai mu zauna, sai mu san magana da za mu yi dai kawai kin.
Lallai na taki sa'a, ga alama babban furodusa ne.
To ya?
Ai na zaci ba za ka zo ba wallahi.
Wallahi ni ma tsayar da ni aka yi wallahi. Ah, Zahiya, Zahiya. Yawwa. Kin ga gidan yayi kace kace ko? Wallahi mutane ne, ba ma rabuwa da mutane. Wallahi tallahi.
To, an shigo nan.
Ai zafi na ga ba wuta. Ga kujera ban nan.
Akwai mahuci, akwai mahuci.
Bari dai in zauna a nan.
Ai da kin dan shiga daga ciki saboda
Wallahi zafi, har gidan ba wuta. Kasan ana zafi.
Okay. Okay. To ya bari in kawo miki lemo ko? Ki dan sha sai ki dan rage jin zafin ko? Eh. Sarki. To ya. Gashi ko? Wanne za ki ɗauka? Wannan to bari in baki da hannun dama. Kin gane saboda yana ɗaya daga cikin tarbiyyar mu ta 'yan fim. Baki da hannun dama. Allah sarki. Ai kina ji? Ko kuma bari dama a mataki na farko da ya kamata. Bari dai bari in ɗauko script ɗin sai in fi duba ina ɗan gaggaya miki yadda abubuwan suke kasance ko?
Da ka zauna ka sha lemu ba.
Eh, ba matsala. Kin gane bari in ɗauko script ɗin. Ba wani abu. Zariya. Ha? Ya bacci kuma haka.
Wallahi na ɗan fara jin bacci.
To ki ce karatun ba zai yi ba kenan.
Kai bacci nake ji, zan ɗan kwanta.
Ok, za ki kwanta? Ai abu ma mafi sauƙi kenan a rayuwa. Ba wani abu. Kin gane? Taso. Bismillah. Bismillah. Eh? Ba komai lallaɓa. Lallaɓa. Ai kin ga kika huta abin zai fi yiwuwa. Kin shiga. Zahiya Zahiya.
Kuɗin scholarship na tafi ƙasar waje karatu. To wannan shine labarin. Na san kuna nan da yawa. Saboda haka ba zan amince da kowa ba har sai na gane halayen.
Salamu alaikum. Na'am.
Na magana ne?
Ina nan, na san zaki mamakin gani na.
Gaskiya ne.
Allah bayan rabo mu Allah bai sa za mu ƙara haɗuwa ba sai akan business. Gan nan kuma na zo.
Barka ka da gari ya harko.
Lafiya lau wallahi, ana nan ana yi. Ai bayan rabo mu da ke producer da zama na fim.
Producer.
Na yi suna ana ce min Abdulhadi Awilo saboda fim na farko da na fara yi sunansa Awilo. Fim ne wanda ya kasance ya yi kasuwa matuƙa, sannan bayan shi kuma na samu manya-manyan fina-finai da suka yi kasuwa kamar su Ƙugiya, Makamashi da kuma Katanga. Kai sai da ta kai ma akwai jarumar da da sunan fim ne ake mata laƙabi saboda irin shahara da kuma ɗaukaka da wannan fim ya samu.
Wace jaruma ce?
Sunanta Hauwa Katanga. Abin da ke faruwa shi ne, wato ina miki wani kwaɗayi ne. Ina miki kwaɗayin cewa ki samu ɗaukaka fiye da kowace jaruma a wannan sana'a tamu.
To amma fa wannan abu zai iya yiwuwa ne in har na ga yadda haɗin kan ke kasance. Kin san wato ni mutum ne wadda gaskiya ba wai cika baki ba, amma bana haufin nasibin da Allah ya hore. Kin gani?
Amma ka san hasashe kan iya sa zuciya zaton nasara, amma kuma ba ta da ikon canja daga alheri ko kuma sharri.
Kwarai, kin yi magana. Kin san shi tunani yakan iya juye kyakkyawa ya koma mummuna. Abin da nake so in baki shawara shi ki gaggauta zaɓen nunanne kan dare.
To wannan umarni ne ko kuma shawara?
Shawara ce.
Shi kenan, zan yi nazari.
To, na gode.
Neman adalci. Sarrafa da kuma kuna gani. Ko ya.
Zagon ƙasa da hannu a cikin wannan makarkaciyar.
Yaro da kuɗi, yaro da kuɗi, yaro da kuɗi.